Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Kamar kullum, al'adar wannan shiri, shiri ne da yake buɗe muku layin waya domin ku kira kai tsaye, kuma ya gayyato muku manyan baƙi da ake tattaunawa da su a cikin wannan shiri, da kuma kawo maudu'i mabambanci wanda yake warware zare da abawa, kuma ya feɗe muku biri har wutsiya akan abin da ya shafi matasa. Kuma muke gayyato matasa masu jini a jiki waɗanda suke taya mu tattaunawa akan wannan shiri. Kafin mu je ga bakon namu, muna ƙara tunatar da ku cewa za ku iya kallon mu kai tsaye yanzu haka a cikin shirin namu na Dandalin Matasa a shafinmu na Africa TV 3 da ke Facebook. Bayan haka kuma za ku iya samun mu a kan YouTube shi ma har ila yau dai a shafinmu na Africa TV 3. A cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, taken shirin namu a maudu'in da muka tattauna muku a makon da ya gabata ne za mu ci gaba domin sanin muhimmancinsa. Don haka za mu ci gaba da tattaunawa ne akan shaye-shaye da kuma illolinsa ga matasa da abubuwan da yake haifarwa tun daga ƙwaƙwalwa da lafiyar jiki da gangar jiki da abubuwan da halittu da suka shafi kayan cikin ɗan adam da makamantansu. Akan haka ne, don tattauna wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, muka sake gayyato muku wani a zakakurin matashi kuma a likita da za mu tattauna da shi kai tsaye a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, wato Dr. Abdulmalik Abubakar Yusuf da muke tare da shi yanzu haka kai tsaye a cikin wannan ɗaki na gabatar da shiri. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Masha Allahu. A dakta, ka ji maudu'in da za mu tattauna shine shaye-shaye da illolinsa ga matasa da kuma abubuwan da yake haifar musu na matsala tun daga cikin kwakwalensu har zuwa gangar jikinsu, fatar jikinsu da kuma kila abubuwan halittu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masu mahimmanci a cikin cikin ɗan adam, wanda shi kuma matashi bai san abun illa ba ne a gare shi, ya ɗauka cewa wayewa ce haka ko zamananci da makamantansu.
Na'am. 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 Na'am.
To yau su muke so mu tattauna a cikin wannan shirin na Dandalin Matasa. A da farko za mu so kai muna shimfiɗa akan shi kan shi wannan shaye-shayen, illar da yake haifarwa kacokam, kafin mu ɗauki gaɓoɓi ɗaya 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 mu fara bayani a kansu.
To, bismillahir rahmanir rahim. A farko zan fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama har muka zo wannan lokaci domin gabatar da wannan shiri wanda yake insha Allah zai amfanar da al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Game da tambaya da kai na shimfiɗa akan illoli na shaye-shaye ga lafiyar ɗan adam gabaki ɗaya.
Matasa. Na'am.
To, a gaskiya magana, bari mu fara da abin da yake zahiri wanda kowa hankalinsa zai iya kawo masa.
Haka, na'am.
Har shi kansa wanda yake yin shaye-shayen, ko da a ce ba shi da ilimi, a kan karan kansa zai san cewa tabbas in na sha wannan abin zai iya min illa.
Na'am.
In dai mai hankali ne. Sai dai in ya kasance hankalinsa ya gushe, wannan zai iya ɗaukan kuma ya sha ko da ma bai sani ba.
Ya gushe, na'am.
To amma in ka dawo ɓangare kuma na ilimi, shi abubuwan da ake shaye-shaye da su, za ka ga in ka duba yawancinsu magunguna ne.
Na'am. Idan muka dawo a zamanance kenan yanzu.
Wato aiwa a zamanance. Ma'ana mai abubuwan an yi su ne asali saboda su yi maganin wasu cututtuka wanda suke faruwa a jikin ɗan adam.
Daban.
Su kuma mutanen mu sai su ɗauki wannan a matsayin wani abu wanda yake za su sa kansu ya sa musu misali ko su ce farin ciki ko hankalinsu ya kauce ko mutum ya ta jin bacci ko wani abu makamancin wannan.
Su kawar da hankalinsu, eh. Na'am.
Yanzu misali in ka fara daga sama, shaye-shaye yana taɓa ƙwaƙwalwa kai tsaye ba ɓata lokaci, musamman wanda ake shaƙar su kamar su cocaine misali, da kuma wanda za ka ga an sa hayaƙi kawai a ɗaki ana shaƙa kamar wiwi.
Kai kenan. Na'am. Na'am.
Akwai wanda za ka ga sun sa wiwi a cikin drum Ko a cikin ɗan abu haka kawai su zauna kawai suna shaƙa.
Ɗan akwati haka.
To wannan abun direct daga cikin hancinsu sai cikin ƙwaƙwalwa, wanda hakan yaka iya jawo musu illoli ga lafiyar ƙwaƙwalansu.
Na'am.
Misali, akwai abin da ake ce masa drowsiness ko dizziness, irin kamar ka ga jijiri haka, mutum yana zaune amma da ya fara wannan abubuwan sai hankalinsa ya fara gushewa, ya fara tangaɗi da sauransu. In ka tafi a hankali za a samu abin da ake ce mishi amnesia, irin a sami mutum ya manta abubuwa, yana fara manta me ke faruwa a cikin duniya, ko insomnia, ko ya kasance irin bacci ma ya zo baya yana ba shi wahala.
Yawan mantuwa haka, eh. To Dakta, su waɗannan matsalolin yawan shaye-shaye su suke haifar da su ga ɗan adam, koko dama akwai ɗabi'a haka za a halarci mutum yana da yawan mantuwa ko kuma bacci da makamantansu sai ya jefa kansa cikin waɗannan ɗabi'un?
To mantuwa dai duka al'adar ɗan adam ce. Shine abin da yasa aka sa mana suna al-insan daga cikin sunan insiyan. To amma ba wannan ba. Mantuwar da ake magana yanzu a nan shine abin da ake ce mai partial loss of memory ko kuma permanent loss of memory. Akwai abin da yake memory ne cikin kwakwalwarmu, yadda kake sa memory cikin waya ya ajiye maka abu, mu ma Allah ya sa mana wannan.
Na ƙwaƙwalwa haka.
Mutum zai haddace Qur'ani, zai haddace hadisi, zai haddace waye da sauransu. To irin wannan abubuwan, wannan kwakwalwar in kana shaye-shaye yana iya taɓa wannan ɓangare.
Haka, eh. Na'am.
Ya kasance yanzu zaka iya ajiye abu a nan, amma in ka zo an jima ka rasa inda ka ajiye.
Saboda wannan shaye-shayen da yake.
Saboda wannan ɓangaren ya taɓu.
To Dakta, idan muka sako ƙasa, abin da ya shafi tun daga baki kan leɓe har zuwa harshe har abin da ya shafi maƙoshi.
To. Na'am. Na'am. Tamam.
Kusan dai shaye-shayen nan ta nan ake fara su.
Gaskiya ne.
Wace illa yake haifarwa daga waɗannan hanyoyin har mu je can ciki idan mun sauka?
To in ka sauko daga ƙwaƙwalwa, mu fara da ɓangare na baki misali, tunda yawanci za ka ga wasu abubuwan cin su ake, wasu kuma za ka ga shaƙar su ake da baki kamar sigari misali, ko ita wiwi ɗin ita kanta, wasu kuma shaƙar su ake.
Na'am. Eh. Na'am.
To da hanci da baki suna da matuƙar, suna playing major role a ɓangaren shaye-shaye, ma'ana suna ba da gudunmawa sosai, suna taka rawar gani sosai.
Na'am. Suna taka rawa gani sosai.
To idan ya kasance mu ɗauki misali abubuwan da ake zuƙar su a hayaƙi, wanda za a naɗa a cikin takarda a zuƙe su. Idan ka fara tun daga farko, tun daga hannun da za ka ɗauki ita kanta, yatsun guda biyu da za ka ɗauka, akwai abin da aka ce musu nicotine stain.
Yatsu su kansu.
Nicotine stain wani abu ne wanda in mutum ya zo maka asibiti za ka duba a jikinsa. Ta nan za ka gane cewa yana shaye-shaye ko da bai faɗa maka ba.
Na'am.
A nan gurin tsakanin hannayensa za ka ga alamun cewa akwai wani baƙi-baƙi a gurin wanda yake alamun cewa me akwai me ya taɓa yana shaye-shaye.
Yatsunsa guda biyu haka.
Yau da gobe ai tafi ƙarfin wasa.
Na'am.
Ɗaya kenan. Idan ka zo ɓangare na baki, wannan leɓɓan guda biyu da ake ce musu lips, tun daga abin da ya shafi ai nama ne ya haɗa su da jijiyoyi da abubuwa wanda Allah ta'ala ya yi su saboda ka ci abinci, saboda ka sa wasu abubuwa waɗanda ba za su taɓa lafiyarka a zahiri ba.
Na'am haka. Na'am.
Amma shan wannan hayaƙin yaka iya canja tun daga leɓen, launin shi ya canja ya koma baƙi. Akwai abin da ake ce mashi pigmentation, shine ya canja launin da ke gurin na harshe na leɓe ya koma wata kala daban, wanda hakan shi kansa yana iya kawo wasu risk, ya sa mutum a cikin wasu danja na abin da aka ce musu haɗari na rayuwa, misali kamar kansa.
Na leɓen gabaki ɗaya. Na'am. Na'am. Wani hatsari daban.
Shi wannan shaye-shayen asalin sa ma yana daga cikin abin da ke jawo kansa. To zai iya jawo ma kansa a ko'ina. Smoking ɗin da ake magana da alcohol consumption, giya kenan, duka suna iya jawo kansa.
Na'am.
Idan ka shiga cikin baki, haƙori, kafin ka je harshe ai akwai haƙori.
Harshe. Na'am. Eh haka.
Shi kansa haƙori yana iya canjawa, lafiyan shi yana taɓuwa, quality.
To ai wani zai ce yanzu misali mai kallo zai ce to kuma me ya haɗa haƙori da hayaƙi ko kuma haƙori da ruwan shaye-shaye da kurɓansu kawai za a yi su wuce.
A to banda abin mai sauraro kuma, in ka shaƙi abu ai kafin ya taɓa harshen ka sai ya fara taɓa haƙorinka.
Haka.
Ko abinci ai zaka ci ko ruwa zaka sha sai ya taɓa harshen kafin ya taɓa haƙori. Me yasa in ka sha ruwan sanyi kake fara jin sanyin a cikin haƙori kafin ya shiga cikin harshen ka?
A. Na'am.
Ma'ana me hayaƙi ma in ya shiga sai ya fara taɓa haƙora kafin ya shiga ciki sosai.
Yana da tasiri sosai. Na'am.
Zai rage maka lafiyar haƙori. Yadda da ni ban karanci haƙori da kyau da kyau ba sosai, to amma na san yana taɓa lafiyar haƙori sosai, yana canja kalarsa ya koma misali baƙi, ya sa mai tsatsa, ya sa masa abubuwa da yawa wanda 'yan haƙori su za su iya bayanin abin kai tsaye.
Na'am. Shi hayaƙin kansa. Na'am. Na'am. Bambance. To mu ɗauki harshe, Dakta.
Yauwa. To malam, idan ka shiga cikin baki kuma bayan haƙori, na gaba abin da ke gurin shine harshe.
Harshe haka.
A cikin harshe tsoka ce, ita kanta tsoka ce harshe, ba ƙashi ko ɗaya cikinsa. Tsoka ce asali, muscular structure ne. To idan ya kasance mutum yana shaye-shaye, akwai abin da ake ce musu aphthous ulcers, wani kamar ɗan ciwo ne haka wanda ke faruwa a cikin baki.
Na'am.
Yana iya taɓa jikin Leɓe ta ƙasa, yana kuma iya faruwa akan harshe shi kansa.
Na'am. Ya taɓa dasashi ko harshe, na'am.
Yawwa. To kala biyu ne. Akwai wanda ake ce wanda yake jawo jini yana fita. Akwai wanda kuma za a gan shi fari ne babu jini.
Na'am.
Wannan leukoplakia kenan, shi kuma wancan erythroplakia. To almuhim a nan gurin shine wanda yake wannan mai jinin ya fi haɗari, ya fi zama mutum da sauri ya jawo mai kansa ta harshe.
To.
Wasu kuma za ka gan su ba su da wannan mai jinin.
To dakta, me yake haddasa shi jinin shi kansa? Yawan shan kayan hayaƙin ko na ƙwayar ko kuma na garin ko kuma na ruwan shi yake haifar da wannan jinin ko menene?
To ai abin da ka yake akwai a nan shine Allah ya halicci wannan tsokan ne ba don wani abu ya shiga cikinta ba irin waɗannan. Ya halicce su ne saboda duk abin da zai shiga ya zama mai lafiya ne ko kuma ya inganta lafiya. Amma yanzu an samu akasi.
Na'am.
Akwai abin da ake ce mishi adaptation. Jikinmu Allah ya halicce shi saboda kaza. Sai mutum kuma ya zo ya sa kansa wani abu, sai wannan abin ya canja, yanayinsa ya canja har sai ya saba da wannan abun.
Na daban.
To gurin wannan yanayin canjin yanayin ana iya samun misali jinin da ke zuwa ta gurin, akwai abin da ake ce musu arteries, veins da suke supplying ɗin gurin da jini. So yau da gobe yana iya taɓuwa. Suna fashewa kuma ai jini zai fara zubowa ɗauwali saboda su suke kawo jini gurin.
Haka.
To saboda haka suna fashewa jini zai iya zuba.
To kenan shi zai iya haifarwa ka ga idan mutum ya yi kaki zai iya fitar da jini ko abun bai kai can ga maƙoshi ba.
Na'am. A'a, shi kuma wannan wani abu ne daban. Saboda kaki ai abu ne wanda yake fitowa ta ƙasa.
Eh.
Ta ƙasa yake zuwa. Akwai abin da ake ce mishi bronchi, abubuwan da suke shiga cikin lungs kamar pipes.
Haƙarƙari haka.
Yauwa, kamar wani pipe ne wanda yake shiga cikin huhu, yake in ka shaki iska zai shiga maka da su cikin huhu.
Na'am.
To yawanci za ka ga wannan ai majina ce. Ana ce mishi mucus. Ita wannan majinar da ka za mu shigo ɓangaren huhun hankali yanzu mu ƙarasa ɓangaren harshe sannan mu shiga ƙasa.
Ɓangaren, na'am. Harshe, na'am. Na'am.
Harshe in ka ɗauki wannan abubuwan suna iya samun matsala har ya zama mutum ya samu kansa na harshe, ya taɓa lafiyar harshensa. A taƙaice kenan. Idan kai ƙasa akwai abin da ake ce mishi NPCs, nasopharyngeal carcinoma.
Akwai maƙogwaro. Na'am.
Nasopharyngeal carcinoma wani condition ne ko kuma wata rashin lafiya ce wadda take taɓa ɓangaren maƙoshi nan haka, pharynx da larynx, wurin magana da kuma gurin da mutum yake haɗiyar abu, hanyar haɗiyar abu.
Na'am. Eh. Na'am.
Daga ciki jikin gurin akwai hanyar ruwa da abinci, sannan akwai hanyar iska.
Na'am.
Iska ta shiga cikin huhu, abinci da ruwa kuma ya shiga cikin ciki.
Ciki.
To saboda haka nasopharyngeal carcinoma tun daga nan zuwa nan, a nan abun yake faruwa.
Na'am.
Kuma kala kala ce.
Na'am.
Kansa ce, ciwon daji, wanda number one abin da ke causing ɗinsa, most common cause ɗin da ke jawo shi shine smoking. Shi hayaƙin nan da ake tafa gani yana canja abubuwa ne sosai sosai. Akwai abin da ake ce mishi metaplasia. Metaplasia shine hanyar da Allah ya halitta ta iska ko kuma ta abinci. A jikin hanyar akwai wasu abubuwa da Allah ya sa a gurin wanda su suke sa abinci ya zama tafi a hankali lafiya lau, ko kuma idan iska ce ta wuce ita ma lafiya lau.
To dakta, ban katse ka ba, wani lokaci za ka ga su masu shaye-shayen nan sai su kafa hujja da cewa ai su ba da yawa suke sha ba.
Na'am.
Suna ɗan sha ne yanda ya kamata kuma sun san matakin da suke bi.
To, na'am.
Ba ka ganin wannan kamar ba zai irin cutar da lafiyarsu ba ko shi dai duk dai shaye-shaye yana cutarwa?
To ai ba da yawa ba. To amma yau da gobe fa ai zai taru yayi yawan ko? To saboda haka maganin bari ai kada a fara.
Kar a fara. Na'am.
Idan mutum yana maganar ba zai illata shi ba, to ai sai ya ajiye tun farko.
Haka.
Idan kuma har za ka rinƙa ganin cewa a kana ganin ba zai illata ka ba, kuma sannan yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha, ka shekara 2, 3, 10, 20, 30, ai dole kai ma hankalinka zai baka cewa yau zai illata ni.
Na'am.
To amma mu je ga illolin saboda mutane su fahimci illarsa, wataƙila su hankaltu su kuma ajiye abin a gefe. Idan ka tafi ƙasa kuma hanyar maƙoshi, mu je hanyar abinci misali.
Na'am.
Ana ce masa esophagus ko da Hausa da Turanci.
Haka.
To hanyar nan Allah ya sa wasu abubuwa da ake ce musu epithelial layers. Epithelial layers su ne wasu hanyoyi da suke ɗan taimakawa abinci in ya zo su rinƙa motsa shi har ya tafi a hankali har ya wuce cikin tumbi sannan ya wuce. Wannan hayaƙin da mutum zai sha hanya biyu yake bi, ya shiga cikin huhu sannan kuma ya bi ta cikin maƙoshinsa, ya shiga cikin hanyar abinci, ta hanyar abinci.
Abinci. Na'am. Ta hanyar abincinsa.
Ba wai iya kawai huhu zai shiga ba ya fito. A'a, in ya shiga cikin huhu zai zauna a ciki. Wanda ka fitar ka fitar, amma akwai wani a ciki. Sannan kuma wani zai shiga cikin tumbinka, kaga shi kuma wannan ba za ka iya fitar da shi ba.
Tumbi haka.
Dole ƙasa zai iya shiga cikin ɓangaren hanji da sauransu har a tafi can ƙasa.
Na'am.
To wannan abin da ake cewa metaplasia da na fara magana a farko shine canjawar halittar da Allah ya a gurin na epithelium Zuwa wani kala.
Na'am.
Launi launi ne. Akwai squamous epithelium misali, akwai columnar epithelium misali, akwai transitional cell epithelium, duk suna da yawa. Amma wanda ke jikin maƙoshi squamous epithelium ne a gurin, layer ɗin da ke gurin, wanda wannan hayaƙin shi zai canja shi ya koma columnar epithelium, wanda columnar epithelium ba kuma shine asalin abin da ke gurin ba. Zuwansa gurin yana iya ba da matsala, tunda ba shine wanda Allah ya halitta ba, kuma Allah ya fi kowa iya halitta. Saboda haka ya halicci abin ne a daidai mahallinsa wanda ya dace da shi.
Na'am. To Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu sake tunatar da masu kallon mu, za mu buɗe musu lambar wayar da za su kira mu. Masu kallon mu, kada ku manta dai muna tare da ku kuma kuna tare da mu kuma kai tsaye a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa da yake zuwa muku ta akwatunan talabijin ɗinku. Kuma muna tattaunawa ne a ci gaba da maudu'inmu da muke tattaunawa na shaye-shaye da illolinsa a jikin ɗan adam da kuma a hanyoyin da ya kamata masu wannan ɗabi'a ta shaye-shaye su ƙaurace ma wannan shaye-shaye da suke yi. Mun karɓi bakuncin Dr. Abdulmalik Abubakar Yusuf a nan ɗakin gabatar da wannan shiri yanzu haka, kuma za ku iya kiran mu kai tsaye ta lambar wayar da muka buɗe muku da kuma saƙonninku da za ku iya aiko mana na tambayoyi akan abin da ya shafi wannan shiri ko kuma wannan maudu'i na shaye-shaye. Na'am dakta, ka ɗauko bayani akan, na san baka karkare ba, ballantana mu ɗauki wata gaba ta gaba.
Na'am. To, in ka gama da wannan metaplasia da ake magana, canjawar epithelium from squamous to columnar, wanda abin da ke jawo shi shine shigowar hayaki ya shiga cikin hanyar abinci. To, wannan canjawar shine step na farko, mataki na farko na jawo kansa. Shine mataki na farko na jawo kansa.
Hayaki ya shiga ta inda bai dace ya shiga ba.
inda bai kamata ba. Asali ma Allah bai yi gurin saboda hayaki ya shiga ba. Kai kuma ka tilasta wajen, ka ce dole sai ka sa hayaki a ciki.
Allahu Akbar. Sai ya shiga.
Kaga dole a sami canjin yanayi. To saboda haka kana ɗauko wannan matakin na farko, metaplasia, yau da gobe kana yi, sai kuma a fara samun abin da ake ce mashi dysplasia. Maimakon a samu cell misali shape ɗinsa ya zama circle, sai a fara samun shi koma square, na gaba sai ya koma triangle, na gaba sai ya koma wata kalar daban, sai a samu abnormal formation of cells. Shi kuma wannan shi ake ce mashi dysplasia. Daga nan kuma za ka tafi abubuwan da ake ce musu adaptation, su ne su hyperplasia, suka tafi su condition da ake samu na kansa din shi kansa, anaplasia, differentiation. Daga nan sai ga ana maganar mutum ya fara aman jini, mutum ya fara zuwa da ya ci abinci ya amai, mutum da an je asibiti an yi endoscopy, an yi investigation, sai a gane cewa ai kansa ce da shi.
Na'am, subhanallah.
To wannan ɗaya daga cikin illolin da suke faruwa a hanyar maƙoshi kenan. Idan kai ƙasa, har yanzu dai muna cikin ɓangaren abinci.
Yau wato dakta, kafin mu ƙarasa zuwa ga ƙasa ƙasa ɗin, akwai haƙarƙari waɗanda sukan taimaka wajen tari da kuma samun kyakkyawan numfashi kafin mu kai ga huhu da makamantansu. Haƙarƙari, wace irin matsala ko kuma barazana suke fuskanta ga mai shaye-shaye a lokacin da ya yi yawa ko kuma ma ya fara haka?
To, a nan gurin kai tsaye, haƙarƙari da kake gani nan, wannan guri da ake magana, ai ƙasusuwa ne a wajen, ana ce musu ribs. Sannan tsakanin kowane ƙashi akwai nama, ana ce musu intercostal muscles. Kuma naman na riɓi uku ne, outer, inner da kuma lower. Saboda haka guda uku ne. Su kuma aikinsu shine su taimaka wa mutum gurin numfashi. Intercostal muscles suna taimakawa gurin numfashi, sanda mutum zai shaƙi iska za su taimaka mishi, in za ka fitar za su taimaka maka. To idan ya kasance mutum yana shaye-shaye, shaye-shaye yana iya sa mutum ya fara tari da wurwuri. Saboda in ba za ka manta ba, da mutum ya fara shaye-shaye a farkon rayuwarsa, abin da zai fara yi shine tari.
Tari haka.
Saboda jikinsa ma bai saba da shi ba.
Bai karɓa.
To wannan tarin ai ma'ana kenan hunhunka bai karɓi wannan abin ba. Saboda haka yana ƙoƙari ya ga ya fito da abin da ke ciki dan bai karɓe shi ba. Su kuma wannan a nan gurin za su taimaka gurin takurawa har mutum ya ɗan matse, sannan sai ya fito da shi. Sannan bayan wannan haƙarƙarin akwai wasu muscle, akwai nama a nan gurin ai.
Na'am, kafaɗu kenan.
Kafaɗu.
Idan muka fito daga waje ko daga ciki?
Dukka ai nama ne a gurin. Skin ai fata shine a waje, amma in ka shiga ciki tsoka ce. Su kuma ana ce musu accessory muscles, da wannan naman na wuya.
Nan wajen wuya ko muƙamuƙi.
Wannan ana ce mai sternocleidomastoid muscle da scalenus muscle. Duka suna taimakawa sanda mutum zai ƙoƙari ya fitar da wannan iskar da ta shiga ciki mara kyau saboda ya fita waje. Yau da gobe, ko kai ne kake aiki yau da gobe, ai zaka gaji. Yau ka yi tari, gobe ka yi tari, jibi ka yi tari.
Wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya, dole za su gaji, za su samu abin da ake ce musu fatigability.
Su gajiya haka.
Fatigability shine a samu weakness, a sami raguwar ƙarfinsu, ya zama cewa sun zama ba su da ƙarfi sosai.
Na'am.
Wanda kuma wannan shaye-shayen shi kansa, tunda ka shigo wannan ɓangaren, yana taɓa ƙashi, yana taɓa bone.
To. Na'am.
Shi kuma asalin ƙashi Allah ya halicce shi ne.
Wato idan haƙarƙari suka kamu kenan.
Yes. To ai ƙashi ne a gurin, ribs ne ai. Shi kuma wannan shaye-shayen yana shiga ko ina jikin mutum, ba fa inda ba fa ya taɓa.
To.
Shaye-shayen da ake magana babu inda ba ya taɓa. To amma in ya taɓa ƙashi a jikin ƙasusuwan nan, tun daga na jikin ƙafanka, na jikin hannayenka, na jikin haƙarƙarin naka, da har ƙasusuwan da suke jikin ko ina a jikinka, suna rage ƙarfi. Suna rage ƙarfi.
Ƙarfi. Na'am.
Ƙarfin nan akwai abin da ake ce mishi bone density. Shine abin da ke ƙara mutum ƙashinsa ya fara ya ƙara ƙarfi, ya zama cewa za ka tsaya, za ka yi gudu, za ka yi komai da komai lafiya lau, ba wani abin nan.
Haka.
So sau tari za ka duba za ka ga cewa masu shaye-shaye ƙarfinsu na raguwa.
Daga baya baya kenan farko haka.
Yanzu kai da baka shaye-shaye, mai irin shekarunka a ɗauko shi yana shaye-shaye tun shekara 10 misali baya. In za ku yi gudu misali, za ka yi gudun minti 20, na minti 10 zai gaji. Saboda komai nasa ya zama gajiyayye.
Na'am.
Hunhun shi ma da yake fidda iskar ya gaji.
Ya gaji.
Bone ɗin da ke bashi support da gudu su ma duk sun gajiya. Shekaru na ja, musamman mata wanda suke irin wannan sun fi kowa shiga cikin risk.
Na'am.
Akwai abin da aka ce mishi osteoporosis. Ya zama cewa saboda girma da kuma shekaru sun yawa, sai ka ga kuma duka quality ɗin bone ɗin ya ragu.
Sun ja, eh. Wataƙila ma ga matsalolin haihuwa haka da makamantansu.
Da irin wannan duk suna taimakawa. Sai ga mutum, mace tana faɗuwa, ko mutum da ya kai wannan shekarun da ya faɗi sai a ce ya ɓalle. Wanda in kana wannan shekarun namu irin na matasa yanzu, in za ka faɗi sau 10 irin wannan ba za ka ɓalle ba.
Ba za ka ɓalle ba haka.
Amma su wannan faɗuwa ɗaya ce. To mutum bayan wannan shekarun kuma ya zo ya ƙara da shaye-shaye. To sai ya ga da mutum an ɗan yi accident da an ɗan faɗi, ɓalle, karaya, karaya biyu, karaya uku.
Na'am.
So kaga abin yana taɓa ƙashi kenan. Wanda yana iya taɓa ko ina, kowane ƙashi na jikin mutum zai iya taɓuwa.
Haka.
Ko na kai, ko na wuya, ko na ina zai iya taɓuwa.
Na'am.
To mu koma baya.
Zuwa ga, oh, baya ba gaba za mu je ba.
To ai duk ɗaya ne dai mu shiga.
Za a ƙara yi wa masu kallo muraja'a kenan.
Eh, mu shiga to cikin ina nufin ƙasa.
Na'am.
In ka shigo cikin huhu, shi kuma to ai huhu Allah ya yi shi ma saboda iska ne. Shi ruwa ba zai shiga ciki ba, jini ba zai shiga ciki wai ya zauna a ciki ba.
Allah.
Shi kawai iska ta shiga ya matse ta fita.
Allahu Akbar.
Sannan iskar da ta shiga ya tace ya tura cikin zuciya, ita kuma ta shigar da jinin ko'ina ya zama ya yi circulating. To yanzu wannan iska tana kana shaƙarta, kuma ka zo ka ɗauko hayaƙi wanda kai kana ganin sa wannan baƙin hayaƙi ne. Kai kuma ba ka so ka rinƙa shan baƙin hayaƙi ba misali, zai taɓa illarka.
Haka zai taɓa lafiya sosai.
To saboda haka zai taɓa lafiyar mutum. To sai ya kasance mutum ya sha wannan. Yau da gobe asalin halitta ta huhu fara ce ƙal.
Na'am.
Kuma yana da irin elasticity, irin yana buɗewa, yana rufewa a hankali, ba wani tashin hankali.
Eh.
Akwai abin da ake ce mishi compliance, wanda shi ne ke taimakawa huhun nan ya buɗe, ya dawo, mutum ya numfashinsa, ya bacci, komai da komai, ba wani matsala.
Na'am. Ya rufe yanda ya kamata cikin lafiya.
Ba za ka ji ƙara ba, mutum ba zai ji ciwon ƙirji ba ko wani abu.
Na'am.
Wannan shan hayaƙin yana iya bayuwa da akwai abin da ake ce mishi nicotine. Nicotine shine abin da ke cikin kayan shaye-shaye da ake shaƙa. Misali kamar wiwi, misali kamar tobacco, misali kamar sigari, duka nicotine ne ya haɗa, har shisha. Duka akwai nicotine a cikinsu. Nicotine shi kuma shine abin da ke zuwa mutum yana shaƙa, yana shaƙa, yana shaƙa, shi kuma in ya shiga taruwa zai rinƙa yi a cikin huhu.
Na'am.
Taruwan shi yau da gobe a matsayin kamar misali mai zan bayar, kamar in kana zuba abu haka na hayaƙi, kana zuba shi hayaƙi haka, to zai danƙare.
Yanzu misali mu ɗauka kicin. Mu ɗauka kicin a farkon fara gini ko kuma girki ko sabon gida, kicin za ka gan shi bai tare da wata dauɗa.
Yauwa misali. Lafiya lau za ka gan shi sosai sosai.
Idan kuma ba a kula da shi zai kasance ya yi eh, hayaƙin ne ke tara shi.
Sai ka ga yayi datti. Kuma dattin ba zuba shi aka yi ba. Kawai hayaƙin ne ya kawo shi. Kana kuma kankaro shi zubowa zai yi.
Na'am. To Dakta, mu tsaya akan wannan gaɓar mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
To,
Idan mun dawo sai mu ci gaba da tattaunawa akan sauran gaɓoɓin da ya kamata.
to malam. Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu, za mu karɓi wannan saƙo. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku.
Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School, katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicSchool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicSchool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci tatar da mu je mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 07088878688. Ana iya samun mu akan 08052555999 ko akan 08036561939. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Yau da goben duniya ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
To madalla masu kallon mu, da fatar ba ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa da muke gabatar muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku. Za ku iya kiran mu a lambar wayar da aka saba a kanta, kuma za ku iya aiko mana saƙonninku na karta kwana, shi ma duk text message. Haka zalika kuma za ku iya kallon mu a Facebook da kuma YouTube yanzu haka, duk a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa kai tsaye a shafinmu na Africa TV 3. Maudu'in da muke tattaunawa ga waɗanda suka kama mu a yanzu, muna tattaunawa ne akan shaye-shaye da illolinsa musamman ga lafiyar jikin ɗan adam da kuma matsalolin da yake haifarwa a sauran halittun da Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam a cikin cikinsa, tare da Dr. Abdulmalik Abubakar Yusuf, Da muke tattaunawa da shi. Dakta, barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Na'am, sannu da zuwa.
Na'am, dakta, ɗazu mun koro bayani, mun fara magana akan huhu da sauran abubuwan da suka shafi shi kansa huhu ɗin.
Na'am.
Kafin mu shiga wata gaba sai muka je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Ban sani ba ko za ka ƙarasa ko kuma za mu tsallaka ne wata gaba ta daban.
A to, mu ƙarasa a gurguje sai mu shiga sauran halittu.
Na'am. Yawwa.
To, kamar yadda muka fara faɗa a farko, yanayi na bugawa ko kuma yanayi na takura da buɗewa na numfashi yadda yake huhu.
Na'am, shi na numfashi kenan na huhu ɗan adam.
Akwai abin da ake ce mishi compliance, wanda shine yake ba wa huhu dama ya buɗe ya rufe saboda iska ta fita sannan kuma ta shiga.
Haka.
To, wannan shaye-shayen da mutum zai yi yana iya jawowa wannan nicotine ɗin, misalin da muka bayar na hayaƙi da yake faruwa a cikin kicin, kusan irinsa ne ke faruwa a cikin huhu. Yau da gobe in kana sha wannan hayaƙin yana iya faruwa ya danƙare a jikin wall, a jikin bangon jikin huhun nan, yana iya jawo ya ɗan fara toshe wasu gaɓoɓi na hanyar iska ita kanta.
Na'am. Haka. Na'am, eh.
Wanda hakan yana iya jawo ka ga huhun launinsa ma ya fara canjawa. Wanda da za a ce za a ɗauko huhun a fito da shi waje a gani, za ka ga ba irin lafiya lau yake da sauran na mutane ba.
Na'am, kuma shi kan shi ma mashayin ma misali da zai je siyan naman dabba a ɗauko mai na dabba mai lafiya da kuma na mai irin wannan misali cutar a yanka mai, zai ce baya son wannan sai dai wannan.
A zahiri a ɗauko masa wani zai gani. Ka gani, ballantana kuma shi kan karan kansa.
Shi kansa yake haifar ma da kansa wannan illa.
Sannan kuma lafiyarsa da yake ji a jikinsa ba za ka haɗa ta da wanda baya shaye-shaye ba.
Na'am.
Yanayin yadda ma za ka ji lafiyanka shi ba zai ji wannan ba.
Lafiya haka. To amma suna kafa hujja da cewa suna samun natsuwa ne sosai, suna samun kwanciyar hankali kuma suna manta baƙin ciki da ya faru tare da su.
To wannan ai duk abin da ke faruwa ana ce yana da alaƙa da ƙwaƙwalwa kenan yadda muka wuce a baya. Akwai abin da ake ce mishi addiction, wanda mutum ya saba wa kansa da wani abu.
Na'am.
Ƙwaƙwalwa Allah ya halicce ta da wasu abubuwa da ake ce musu neurotransmitters, kamar wasu chemicals ne wanda aikinsu kawai su kai saƙo, kowane abu akwai aikinsa. To mutum ya sa wannan hayaƙin, shi ma ya zama daga cikin wannan chemical ɗin jerin abubuwan da suka zama dole sai da su mutum zai aiki. To sai ya kasance duk sanda mutum bai sha ba ko aka ɓata masa rai, da ya sha wannan sai ya activating wancan center ɗin, sai ya ji ya fara dawowa normal.
Na'am. To mu koma zuwa can ciki inda muke magana.
To shi kenan. Idan ka dawo mu kuma yi ƙasa, yanzu huhu dai a taƙaice yana da illa, shaye-shaye yana taɓa shi, kuma sannan bayan nan yana rage masa lafiyarsa, yana rage masa qualitynsa yadda yake bugawa gurin iska.
Haka.
Sannan baya ga haka a taƙaice a ƙarshe ƙarƙarewa yana iya jawo abin da ake ce mishi lung cancer. Yana iya jawo cutar daji ta wannan huhu saboda shaye-shaye da ake masa yau da gobe.
Na'am.
Idan muka fita daga cikin huhu muka dawo hanya ta abinci.
Na'am.
Bayan ka wuce maƙoshi ko kuma hanyar abinci da ake ce mishi esophagus, kafin ka shiga cikin tumbi, stomach shi kansa kenan, akwai ɗan wani abu wanda yake da ta jikinsa ta bayansa ana ce mai pancreas.
Na'am, shi huhu.
Pancreas aikinsa ya secreting ko kuma ya samar da wasu chemicals ko kuma wasu enzymes wanda suke taimakawa in ka ci abinci, abincin ya zama ya narke da wuri, an niƙa shi da kyau da kyau, an tace abin da za a tace, sannan kuma sai ya wuce sauran sassa na jiki.
Na'am.
Shi kuma ai duk bayanin da muke bai magana akan shan giya ba. Ita ma giya ai kayan shaye-shaye ce.
Na'am.
Me yasa muke mantawa da ita?
Na'am. Wato nan dai mun ɗauko dai matsalolin dai ne muna ta tattauna a kan su matsalolin su kansu su halittun ciki, irin abubuwan da suke fuskanta a cikin ciki, barazana ta ɓangaren lafiya da makamantansu.
Sosai sosai. Duka. Da barazanar da suke fuskanta na lafiyarsu. Sosai.
So kuma kafin a ɗauki su kansu shaye-shayen ko kuma kayayyakin da ake sha, kayan hayaƙi ne ko menene menene da makamantansu, irin matsalolin da suke haifarwa.
Ai suna da yawa. Akwai wanda ake na hayaƙi, akwai na ruwa. To ai ka misali yanzu ka ɗauko kayan shaye-shayen, ka ɗauko su ka rarraba su, akwai na giya misali.
Na'am.
Akwai ɓangaren ruwa, ɓangaren su codeine, su syrup wanda mata suka fi mai da hankali akan wannan ɓangaren. Sannan bayan nan akwai yanayi na wanda ake kamar tablet na ƙwaya wanda ake haɗiya. Sannan in ka tafi kuma akwai wanda ake shaƙa wanda muke magana akan su. To in ka duba za ka ga me abin an rarraba shi kala kala. Kuma kowane mutum akwai wanda ya zaɓa, wasu ma sukan iya cakuɗa su gaba ɗaya su sa wa kansu.
Na'am.
To amma in ka ɗauko wannan ɓangaren structure ɗin da ake ce mishi pancreas. Shi pancreas kamar yadda na faɗa maka yana secreting chemicals ne. Kuma akwai abin da ake ce mishi inflammation.
Na'am.
Inflammation shine yanayin sauyawar halitta idan ya kasance ciwo ya same ta.
Na'am.
Ma'ana a sami injury, a sami ɗan ciwo haka a jiki, ana ce masa inflammation. Ban san yadda zan fassara ma shi da Hausa ba, amma dai a taƙaice ciwo ne ke faruwa a cikin gurin wanda yake sa mutum wurin ya zama ya yi ja, wurin ya rinƙa zafi, wurin ya kumbura da sauran abubuwa irin wannan.
Eh.
To Shi ma kala biyu ne: akwai acute pancreatitis, akwai chronic pancreatitis.
Na'am.
So shi kuma wannan yana da alaƙa da shan giya. Shan giya ya fi jawo wannan illa fiye da sauran shaye-shaye.
Illa.
Wanda kana ɗauke kuma giya, abu na biyu shine mataki na shan hayaƙi, abubuwan da suke hayaƙi. Su ma suna jawo wannan.
Na'am, tun daga su wiwi, sigari da duk wani abu da hayaƙi irin shisha wannan.
Tun daga wiwi, sigari, duk wani abu, su har da su shishan nan da ake rainawa.
Na'am, haka eh.
Wanda mutane suke ɗaukan shisha kamar wani wayewa ne ko zamani.
Zamananci ba wani abu ne eh.
To gaskiyar magana ba wayewa ba ce ba. Kusan kuskure ne mutane suke fahimtar abin ba a daidai ba.
Na'am, haka.
To wannan yana iya jawo wannan. Idan kuma ka shiga cikin tumbi, shi kan karan kansa tumbi.
Na'am.
Shi tumbi ai Allah ya yi shi saboda ya ɗauki abinci, ya taimaka gurin niƙa shi, a tace abubuwan da suke masu kyau ya shiga cikin jini, mutum ya zama ya samu lafiya, sauran kuma a tura shi cikin hanji da sauransu har a fita da shi a matsayin ba haya.
Na'am. Haka.
To shi kuma tumbi, wannan hayaƙin fa kar fa a manta, idan mutum fa ya shaƙa, wanda yake fitarwar nan ba fa duka ne wanda fa ya shaƙa ba ne ya fita.
Na'am.
Wani ya shiga cikin huhu kamar yadda muka faɗa, wanda ke taruwa ɗin nan. Wani kuma ragowa zai shiga cikin hanyar maƙoshi ne.
Na'am.
Saboda da hanyar abinci da hanyar iska wani abu ne kawai kamar ɗan ƙofa ya raba su.
Yar kaɗan.
Ɗan kaɗan kawai da ya buɗe abinci zai shiga, da ya rufe iska ta wuce.
Na'am.
Wani abun shi ake cewa epiglottis. Epiglottis shine kamar wani ɗan gate wanda ke tsakanin pharynx da larynx, wanda ke tsakanin trachea da esophagus, yake raba hanyar iska da hanyar abinci.
Na'am.
Shine abin da yasa za ka ga mutum ya ƙware yayin da yanayi na abincin bisa kuskure ya shiga cikin hanyar iska.
Na'am.
Sai mutum ka ji ya fara tari kamar ya ƙware, har sai wannan abin ya fita daga wannan wajen, sai mutum ya dawo daidai.
Na'am.
To idan ka zo ƙasa na tumbi, canjawa da ake samu na structures kamar yadda na magana a baya, metaplasia, duk shine abin da zai ƙara faruwa a nan, yanayin sauyin halittar da take wajen, saboda hayaƙi da yake zuwa gurin yau da gobe yana iya sauya halittar ta canja ta kuma koma wani abu daban.
Na'am.
Akwai abin da aka ce mishi gastric cancer, akwai abin da aka ce musu ulceration da ake samu na cikin duodenum, da ake samu na cikin stomach ɗin shi kansa, a sami injury da irin wannan, duka suna iya bayuwa a samu problem a wajen. Sannan akwai abin da ake ce mishi CA head of pancreas, shi ma kansa ne amma na iya wani ɓangare na pancreas da na faɗa a baya, wanda ke iya jawo toshewa ta hanji.
Na'am.
Yau da gobe in ya girma sai ya rinka toshe hanyar hanji har ya ja mutum kaga ya fara samun ciwon ciki, ciwon hanta, ciwo na abubuwa da sauransu, har ya kai ga sai an yi wa mutum aiki, kuma a ce daga baya an yi aiki kuma an dace ko ba a dace ba.
Matsala, eh. Amma Dakta, mashayi zai yi mamakin irin waɗannan illoli da yake tattare da su a cikin jiki ba tare da sun bayyana da wuri ba, har sukan ɗauki dogon lokaci ba su bayyana a jikinsa ba, ko kuma bai ji ya ziyarci likita ba da makamantansu.
Na'am.
Nan misali, wace shawara ya kamata a ce an ba mashayi wanda ma ya fara bai daɗe ba da kuma wanda ya daɗe akan ƙoƙarin taimakon gaggawa ya nemi lafiyarsa tun da wuri, tun kafin abubuwan su yawa su kai ga haifar mai waɗannan matsalolin?
Gaskiya ne. To ai abubuwan ba su da wani wahala. Misali, ai mutum ne ya sa wa kansa ko?
Na'am.
Duk da dai jarraba ce ta Allah, amma kuma mutum shine wanda ya fara kai kansa wurin. To abu ne mai sauƙi. Idan aka ce mutum yana cikin shaye-shaye, kwatsam a ce masa ya daina, wannan yana iya taɓa lafiyarsa, wanda ƙarshe yana iya bashi kuma wata matsalar ma wadda tafi wannan.
Daban.
Saboda haka kai tsaye ba za ka zo ka ce mutum kawai in yana shan giya ko yana shan wani abu ka ce masa kawai kai ka daina yanzu ba, musamman wanda suka jima suna yi, wanda sun samu addiction.
Ya daina.
Wannan zai kasance ya ba su barazana ga lafiyarsu. To saboda haka abin da zai faru a nan shine, idan misali a ce mutum yana shan sigari misali kwali 10 a rana ɗaya ko a wuni, zai sha kwali 10 saboda tsabar sabawa da yi da abin.
A wuni.
Zai fara abin ne a matsayin mataki, step by step. Zai kasance
Wato farkon farawar shi ba da guda ɗaya ya fara ba.
ai ba da ɗaya yanzu to guda 10, ai ba da 10 ya fara ba.
Ba da goman ya fara ba, da ɗaɗɗaya ya fara har abin yayi yawa.
A hankali a hankali. Haka in zai koma sai ya ƙara sakkowa yau da gobe har jikinsa yana sabawa har ya koma. Misali in yana shan kwali 10 a rana sai ya dawo ya sha, amma ya sha ga misali kamar kwali 6 ko kuma kwali 5 a rana. Kaga dai ai ya sha, jikinsa ba zai ce bai sha ba.
Ya sha. Eh.
To in yawan nan yana sha misali tsawon sati 2, tsawon sati 3, jikinsa ya saba da guda biyar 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 a kullum, sai kuma ya rage sai ya dawo 3.
Sai ya ƙara ragewa.
Haka jikinsa zai saba shi ma sai ya dawo 2.
To ga wani akan layi Dakta, bari mu ji da muke magana.
Haka jikinsa.
Alo, assalamu alaikum.
Malam Bilyamin.
Wa alaikum salam.
Na'am, Malam Bilyamin daga tarayyar Najeriya, kana tare da mu a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Me kake so ka ce?
Na kira ku dai muku fata alheri game da wannan shiri da muke, kuma gaskiya muna amfana da shirin sosai.
Muna godiya, Malam Bilyamin.
Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sanya albarka.
Amin. To Malam Bilyamin, wace shawara zaka ba matasa da suka tsunduma kansu a cikin wannan ɗabi'a ta shaye-shaye da kuma illolin da suke haifar musu ga rayuwa?
To gaskiya matsalar shaye-shaye ga matasa yana da illa sosai ga rayuwarmu na matasa, amma har yanzu wasu matasan ba su gane ba.
Na'am.
Amma dai gaskiya yanzu mu akwai sababbin dokokin da shugaban ƙasa sa na tsaurarawa a kan masu shigowa da miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
To gaskiya an fara samun canji.
Wato kana goyon baya ga ire-iren waɗannan dokoki da gwamnati ta sa?
A gaskiya ana goyon baya ga ire-iren waɗannan tsauraran matakai da gwamnati ta sa, don kaga alal misali kamar akwai kwayan tramol.
Na'am.
Da ake samun shi Najeriya nan ko ina ana samun shi da sauƙi, katin shi bai wuce ₦100 ba, 150, sai zanto matasa na son shi da yawa.
Na'am.
Amma yanzu tsada da ya yi kuma ba a samun shi, sai ya zanto wasu mafi yawan matasa gaskiya sun haƙura, dole sun bar son shi.
Na'am. To Alhaji Bilyamin, daga ƙarshe
Saboda ko su sha'in ma ba za su iya sayan shi ba, don akalla yanzu katin shi guda zai kai ₦3,000.
Na'am.
Abin da da suke sai ₦150, ₦200.
Na'am, haka. To daga ƙarshe Malam Abdulmalik Bilyamin, ko kana da wata tambaya da zaka miƙa ta zuwa ga dakta?
Eh?
Ko kana da wata tambaya da zaka miƙa ta zuwa ga dakta?
Eh, to gaskiya ba da wani tambaya da zan miƙa wa kana dai na fata alheri, Allah ya saka da alheri game da shirin da yake ba da gudunmuwa.
To muna godiya sosai, Malam Bilyamin daga tarayyar Najeriya. Kaji Malam Bilyamin da kuma fatan da ya yi na alkhairi.
Masha Allah, muna godiya sosai sosai.
Na'am, ka fara magana akan su giya haka da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Ire-iren illolin da suke haifarwa har aka zo ga su kansu hanji da sauransu.
Na'am.
Za mu so ka ƙarasa irin matsalar ciwon ciki da yake haifarwa, ko kuma kafin mu dawo nan mun fara magana akan yanda mashayi zai ɗan rage yanayin adadin abubuwan da yake sha a wuni har zuwa ga ƙila ya kai ga ya rabu da abun kwata-kwata.
Na'am. To kamar yadda na fara bayani a farko, zai kasance yana rage abin ne a hankali a hankali.
Mm. Na'am.
Misali ko shi kansa inda zaka tambaye shi ya faɗa ma gaskiya, zai ce ma na fara shaye-shaye da kara ɗaya misali a rana, shi ma cikin abokaina sai ma wani ya sha kara ɗayan ya bani.
Mm. Mm. Na sigari.
A hankali zai iya fara siya da kansa har ya kai yana shan wannan adadi. To haka idan zai dawo, kamar yadda na faɗa maka a farko, zai kasance yana rage abin a hankali yadda jikinsa zai ɗauka har ya kasance cewa mai ya zo matakin da saura kwali ɗaya misali a wuni.
Mm. Na'am. Mm.
To a wannan gurin kuma jikinsa ya daɗe da sabawa da cewa yanzu an rage yawan shan wannan abu.
Abin da ake sha.
Saboda haka in yana shan kwali ɗayan nan, a cikin kwalin ma ai akwai wasu adadi.
Mm.
Yana iya raba shi gida biyu a lokaci ɗaya, sai rabi zan na sha wuni har ya rage har gaba.
Na'am, to ga wani Malam Ahmad daga Najeriya muna tare da shi. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, alhamdulillah, barka da shigowa Malam Ahmad, me za ka ce?
Barkanku da aiki. Masha Allah. Da Allah to ina so a ɗan taimaka a haɗa ni da doctor, ina so in tambaya akan a ciwon asma, asthmatic haka.
Na'am, to ga dakta tare da kai yana jin ka. Dakta Malam Ahmad yana tambaya.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Muna jin ka Malam Ahmad, bismillah. Yana jin ka.
Wa alaikum salam, barkanku da aiki.
Alhamdulillah, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu ta waya.
Masha Allah.
Sannan kuma dakta yana jin ka.
Wato
Hello?
To, ina ga Malam Ahmad ya haɗa abu biyu ne, ya kunna wayarsa sannan kuma ya kunna talabijin ɗinsa.
na'am. So wato ni ina da ciwon asma ne, but in na'am, ina da ciwon asma, idan na ci abinci da yawa to lokacin nake yawa.
Na'am. Mm. Sautin yana dawo ma Malam Ahmad.
Ina da ciwon asma, idan na ci abinci da yawa daga lokacin nake samun attack.
Mm. Na'am. To idan dai na fahimci tambayar Malam Ahmad, kamar yana so a yi mai bayani akan ita wannan cuta ta asma da kuma illolin da Ƙila suke tattare da ita da kuma wahalar da shi yake sha da ko kuma ƙalubale ko fuskantar matsalolin da yake yi a tattare da wannan cuta. Idan ka fahimci abin da yake nufi sosai, za ka ɗan mai ƙarin bayani haka a gurguje saboda yanayi na lokaci.
Na lokaci. To, bai karasa tambayar tasa ba kamar yadda ya fara yanayi na network ya ɗan katse, ba mu fahimta da kyau ba.
Bai ƙarasa tambayar tasa ba. Eh, haka.
Amma idan na fahimta shine abin da na ji yana magana akan idan yana da asma already, amma idan ya kasance ya ci abinci mai yawa yaka iya jawo masa ya samu wannan attack ɗin na asma. To a nan gurin a nan shine ita asma ai wani yanayi ne wanda yake da alaƙa da hanya ta numfashi. Kuma kala biyu ce. Akwai wadda ake ɗaukanta saboda abin da ake ce mishi allergy, irin masu shiga cikin ƙura ko wanda suke zuwa shiga cikin yanayi na dust environment ko wani abu makamancin wannan.
Ƙura haka. Na'am.
Sannan mutum yana iya gada haka na allergy ɗin atopical condition kenan, wanda mutum zai iya ɗaukan su a hanyar gado. To amma kuma a wannan yanayin nasa na yanayin bayan ya ci abinci zai samu attack, yawanci akwai alaƙa tsakanin abin da ke cikin ciki da kuma abin da ke cikin ƙirji, ma'ana wanda shine huhu da kuma zuciya.
Maƙogwaro, ƙirji haka.
To wani abu ne wanda yake kamar ɗan labule ne wanda ya raba ciki da kuma shi hanya ta numfashi, wanda ake ce mai thorax kenan.
Na'am.
Wata 'yar tsoka ce flat aka rufe ta, za ka ganta ta zama ta rufe gurin, ta ba da hanya kawai ta maƙoshi ya wuce cikin ciki, ragowar kuma duk ya rufe. Wannan shi ake cewa diaphragm. So shi kuma wannan diaphragm ɗin shine wani muscle da ake ce mishi main inspiratory muscle.
Na'am.
Saboda haka wannan muscle ɗin, wannan tsokar ita ce wadda tafi kowace tsoka ba da gudunmawa gurin numfashi a cikin ɗan adam.
To ƙarshe wace natija ko kuma wane sakamako shi Malam Ahmad da ya kira zai samu akan wannan matsalar?
A nan gurin abin da zai ƙoƙari ya shine ya kasance ya ci abinci iya daidai cikinsa yadda zai ɗauka, sannan kar ya kasance yana cin abinci kuma ya kwanta, domin cin abincin da zai ya kwanta yana iya jawo masa wannan abincin ya dawo sama har ya danna wannan ɓangaren, shi kuma ya taɓa ɓangaren huhu. Dama already akwai asthma, akwai inflammation, sai a sami attack ɗinsa ya samu ya dawo.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi Dakta.
To amin amin.
Ina ga idan akwai abin da za ka ƙara cewa daga ƙarshe sai ka rufe mana da shi, sannan mu zo mu nannaɗe tabarmar shirin.
To shikenan. To a taƙaice dai abin da zan ƙarasa a kai a dunƙule kuma sannan a cakuɗe sannan kuma a cure zan bayar shine shi shaye-shaye gabaki ɗayansa kowane irin nau'i ne yana taɓa lafiya ta ɗan adam ta kowane ɓangare, wanda yana iya jawo ciwon da ma zai kasance kafin a samu maganinsa mutum yana iya rasa rayuwarsa da sauransu.
A cure. Na'am. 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 Da haukacewa da makamantansu.
Duka abubuwa suna iya faruwa.
Na'am.
Misali mutum kaga kullum shine a cikin yanayi na ba haya, diarrhea, vomiting, nausea, constipation, duka mutum cikinsa ya cakuɗe dai babu halin abin nan da sauransu.
Na'am.
To a shawarar da zan bayar a ƙarshen shirin shine wanda suke suna cikin yanayi na shaye-shaye, wanda Allah ta'ala ya jarrabe su da shiga cikin yanayin bayan sun sa wa kansu suna so su yi kenan, ina ba su shawara da su gaggauta jawo wa kansu zaman lafiya.
Na'am.
Ma'ana su ɗauki mataki na rage wannan shaye-shaye da suke ko kuma su daina gabaki ɗaya.
Na'am.
Wanda ya daɗe yana yi, ya daure ya rage a hankali, yana ragewa har Allah ya taimake shi ya daina ya dawo cikakkiyar lafiyarsa. Wanda kuma yake shirye-shiryen ya fara, to ya duba kansa sannan ya yi wa kansa karatun ta nutsu kar ya fara, domin hakan yana iya taɓa lafiyarsa. Ƙarshe lafiyar da yake tutiya da ita gurin bautawa Allah tana iya taɓuwa.
Na'am.
To saboda haka zan ba shi shawara kar ya fara. Matasanmu masu tasowa, 'yan shekara sha sha da suke tasowa suke ganin shaye-shaye ko shisha ko wani abu wanda yake abin burgewa ne. To magana ta Allah, magana ta gaskiya, ba burgewa ba ce shaye-shaye.
Su nisanci. To Dakta, muna godiya.
Kuma bana ba da shawara su ci gaba da yi.
Muna godiya sosai. Idan da sauran lokaci insha Allahu muna sa rai nan gaba za mu ƙara gayyato ka a sauran shirye-shiryenmu a ƙara feɗewa masu kallon mu biri har wutsiya a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa ko kuma a wani shiri na musamman da muke sa ran gabatarwa akan wannan abubuwa.
Na'am. Na'am. To. To. Alhamdulillah. Na'am.
Muna godiya sosai Dakta da gudunmuwar da aka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu naɗe muku tabarmar wannan shiri a madadin jami'in da ya tsara kuma ya fitar da ku, ya fitar muna da hotunan ku kuka gansu kamar yanda suke, shine Hani Ali, da kuma taimakawar dattijan arziki wanda ya ɗaukar muna sautin kamar yadda kuka ji shi, Ibn Majah Al-Bukhari, da kuma taimakawar masu ɗaukar hoto Ammar Tajuddin, sai kuma wanda ya kula da shirin ya shirya shi, Yahaya Ahmad Muhammad NBKK.
Da kuma Ammar Muhammad Suleiman da ya shirya, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani makon. Dakta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalam.
Ba da gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.